Ala alihi wa sahbihi. ‘Ya'yan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane da ya kai ƙara a gun Umar, Umar ya ce a koma a rama aski a kan gwamna. Ya yi ta a yi kisasi, a yi gaskiya da gaskiya, babu zalunci. Abin da muke ɗorawa a yau, wahayi, lokacin da wahayi yake sauka. Wa idh yunbi'una Allah wa yunabbi'una Allah min akhbarikum, lokacin da Allah ke ba mu labari daga labarunku. Ala, ku saurara. Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, kaɗan kadin talaka, hakika ya tafi. Wanqata alwahyu, kuma wahayi ya yanke. Ala, ku saurara. Wa inna ma naqulu bima na'rifukum, abin sani yanzu za mu faɗi abin da muka san ku kuna yi ne. A da ko da misali baka faɗi ba, Allah yana saukar da wahayi, manzo yana faɗi ma mutane wani kaza ne, wani kaza ne. To yanzu ba manzo, an daina wahayi. Tunda ba manzo, an daina wahayi, to abin da duk mutum ya aikata da haka za mu masa shaida. Allah ya sa an fahimce ni. Ba wai la'akari da cewa a da manzo zai ba da labari ya ce wani tabbas mutumin kirki ne. Wannan aya ya ba da labari ɗabi'an shi, ɗabi'an munafukai, wannan munafiki. Yanzu ba manzon Allah, ba wahayi, saboda haka ba mu sani ba. Abin da mutane suka yi a bayyane da shi za mu yi hujja. Ya dai? A ƙara yin baya kaɗan. Yana ƙara da yawa. Yanzu fa. In ci gaba yanzu ba dama. Tayyib. Naqulu lakum, za mu riƙa faɗi muku, ma azhara minkum, abin da ya bayyana gare ku ne. Man azhara minkum khairan zananna bihi khairan, wanda a cikin ku ya riƙa bayyanar da ayyukan alheri, za mu yi masa zaton alheri, za mu ce mutumin kirki ne. Mun ga kana yin abin kirki, za mu ce kai mutumin kirki ne. To ajnabnahu ko ajabnahu alaihi, akan haka za mu amsa masa. Wa man azhara lana sharran, wanda ya bayyana mana sharri, zanan na bihi sharran, za mu yi masa zaton sharri. In ka yi ɗabi'a mummuna, za mu maka zaton cewa kai mutumin banza ne. In ka yi abin kirki, za mu maka zaton cewa kai mutumin kirki ne. Tayyib. Wa abghadnahu alaihi, kuma za mu nuna kyaman abin da ya aikatan. Wa man asrarna sharran zananna bihi sharran abghadnahu alaihi. Sara'irukum bainakum wa bainar rabbikum, sirrin ku na tsakaninku da tsakanin Ubangijinku. Idan ka yi abin da mummuna ne, kai da Allah, mu gwaro kai da Allah, tunda ba mu sani ba. Ka yi ƙoƙari ka yi mai kyau. In ka yi mummuna, to tsakaninka da Allah. Idan ka yi mai kyau a wajen ku, kai mutumin kirki ne. Ba ruwanmu da cewa ko a bayyane muna kallon ka mutumin kirki, in ka yi abin sharri za mu ce ka yi abin sharri. Haka zalika ba ruwanmu ko da mutane na kallon ka ba kowa ne ba, in kana abin kirki a wajen mu, kai mutumin kirki ne. Wannan shine hukunci da zahiri kenan. Duk abin da zaka hukunta mutum da shi, ka hukunta da abin da yayi a bayyane, ba zato. Kar kai zaton ina ga wani ba mutumin kirki ba ne, ina kamar wani yana jegun wani, ina kamar wani abokin wani ne, kuma suna mummunan aiki. Ba ruwanka. Addini bai ɗora maka wannan ba, ka tsaya a matsayinka. Matsayinka an ce kai aiki da zahiri ne. Abin da aka yi a bayyane ka gani, da shi za ka yi hukunci. Ala Innahu qad ata alayya hinu min ad-dahr. Ku saurara, lallai yanda lamarin yake, wani lokaci na zamani ya zo mun, wa an asibu, ni ina riƙa lissafta, man qara alqur'ana, wanda ya karanta alqur'ani, yuridu billah, yana neman Allah ne da shi, wa ma indahu, da abin da ke gurin Allah. Ya ce ina da na yi wani lokaci, duk wanda na ga yana karanta alqur'ani, zato na da shi yana yi don Allah, kuma yana yi don neman yardan Allah ne da neman abin da ke gun Allah. Faƙar khuyyara li, to yanzu wani tunani kuma an zo mun da shi, bi ukhra, da wata daban, anna rijalan, wasu mazaje, qara'uhu, sun karanta alqur'anin nan, yuridu bihi ma inda na, suna son abin da za su samu a gun mutane. Ya ce a da ina da wani fahimta, duk wanda na ga yana karanta alqur'ani ya zama malami, to iya fahimta ta ina mishi zaton cewa yana yi don Allah ne, yana neman abin da ke gun Allah, ba maganan duniya ba ne. Ya ce to amma yanzu wani tunani yana riƙa zuwa mu, ina fahimtar akwai wasu mazaje yanzu wadda suna ƙoƙari su iya karanta alƙur'ani su zama malamai, amma kuma suna son abun hannun mutane ne, ba don Allah suke yi ba. Fa uridu Allah, fa uridu Allah, ku riƙa nema ko ku nufi Allah bi qira'atikum, da karatunku, wa uridu bi amalikum, ayyukanku, ku riƙa nema ku nufi Allah da ayyukanku, ku yi don Allah. Allah, ku saurara, wa inni wallahi ma ursula ummali, ba na turo muku wallahi ma'aikata na, kamar in naɗa gwamna ko in naɗa ciyaman na ƙaramar hukuma ko wani mai shugabanci, ba dalilin komai yasa nake turo su zuwa gare ku ba, ban aiko su liyadribu juludakum, don su riƙa yin ku bulala ba, wala liyakhudhu amwalakum, kuma ban aiko su su je su karɓi dukiyoyinku ba, walakin ursiluhum, sai dai ni ina aiko su ne ilaikum, zuwa gare ku, yu'allimukum dinakum, don su koyar da ku addininku, wa sunnatikum, da sunnan manzonku. Wa man fu'ila bihi siwa zalik, duk wanda wani gwamna ko wani ma'aikaci na yayi masa wanda ba wannan ba, falyarfa'u ilayya, ya kawo mun ƙaran shi. Fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la aqusannahu minhu, wallahi zan mishi kisasi. Idan ka yarda kai gwamna, wani ya zo ya ce mun haka kawai ka buge shi ko ka mishi wani abun rashin mutunci, wallahi sai na sa an rama, dole za a rama, ba za a barka ba. To idan ko gwamna ma idan ya yi maka, ya mangare ka ko ya zage ka, za a sa ka rama a gaban mutane, kuma dole ya yi haƙuri. To ya zai yiwu a ce wani ɗan sanda kawai haka ya mangare ka? To baka ga yanzu 'yan sanda da sojoji in sun muka duka ka mutu ma sun kashe banza. Su 'yan gata ne. Irin wannan ba daidai ba ne a musulunci. Yanzu ɗan kwamishina kawai yana wucewa da moto ya mangare ka, in ka ya kyauta maka to sun ɗauke ka su kai ka asibiti, an ɗan maka hidima, an ɗan lallashe ka, kai haƙuri. In kuma ka ƙi, to duk abin da ka iya ka je ka yi, shi kenan an buge banza. Umar ya ce idan an kawo mishi ƙaran wani gwamna ya zalunci wani, wallahi shi sai ya rama masa. Ƙala Umar, Umar ya ce, okay. Fa wasaba Amr ibn al-As, sai Amr ibn al-As
Da sauri fa qala
Nin sarkin muminai, a fara'aitahu, kana gani wato kenan, in kana rajulan min al-muslimin, idan wani mutum daga cikin musulmi, a rara iyatihi, yana cikin waɗanda yake shugabantansu, fa addaba ba'd ra'iyati, sai ya rarratar da wani cikin talaka.
Innaka
La taqussannahu minhu, za ka rama mishi. Idan wani gwamna Yana cikin waɗanda yake shugabantansu, kawai sai ya ladabtar da wani, ya mammangare shi, to sai ka rama mishi. Kala Umar, Umar ya ce, "I wallazi nafsi biyadi, eh wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa zan rama mishi. Idan la qusannahu minhu, wallahi yayin nan zan rama masa. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam." Umar ya ce hakika na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa min nafsihi, shi da kanshi ma yana ba da dama a rama. Lokacin da aka je wajen yaƙin Uhudu, no, yaƙin Uhudu, manzo yana jejjera sojoji, yana gyara musu zama. Sai wani mutum a matsa, ya matsa da sandan, ya matsa, ya matsa, sai ya kama gefen mayafinsa a hankali, sai ya buɗe, da ya buɗe sai ya haɗa da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rungume. Sai manzo ya ce, "Me yasa ka haka?" Ya ce, "Ka ga halin da muke ciki ba, muna fagen fama, zai yiwu mutu yanzu yanzu. Ina son ƙarshen rayuwa na a ce jikina, fatan jikina ya mundu da fatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san idan fatan jikin manzon Allah ya taba fatan jikina, ƙaryan wuta ba dai wuta ba kam." A nan abin da shi malam yake son mu gani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince a rama duka a jikin shi. Ha! Allah, Allah ka yafe mana ya gafara. Tayyib. Ala, ku saurara, la tadribul muslimin, kada ku riƙa bugun musulmai, fatazulluhum, ku riƙa kaskantar da su, wala tamna'uhum, kada ku riƙa hana su haƙuƙahum, haƙoƙinsu, fatakfuruhum ko fatukaffiruhum, kuna kafirta su. Musulunci, wato Umar yana jan kunni, kar wani ya je yana cutar da wani musulmi, ma'ana kar wani kai kana da ƙarfi a hannunka, kamar a ce kai jami'in tsaro ko kuma kai gwamna ko ciyaman ko kwamishina ko wani babba, sai kuma ka riƙa zaluntan waɗanda ake shugabanta. In ji Umar ya ce kar ku riƙa yin haka. Kar ku riƙa ƙasƙantar da mutane, abin da duk zai sa a ƙasƙantar da wani musulunci ba ya so. To yanzu ka san daga an ɗan fara tuhumanka, to doka bai yarda ka tsaya a tsaye ba ma, sai ka ƙasƙanta, dole ka zauna a ƙasa. In kuma abun ya yi nisa ma a sa ka tuɓe riga a gaban mutane. Irin wannan musulunci yana kyamansu. Tsarin da ake yi na shugabanci yanzu zalunci ya yi yawa a ciki. Ana yin abubuwan da musulunci baya ƙaunansu. Musulunci yana son a kiyaye haƙƙin ɗan adam. Ko da mutum ya yi laifi a musulunci, ba a ce kawai a matakin farko tun ba a tabbatar ba a ɗauki matakin wulaƙanta shi. Wata rana ina kallon sojojin da ake tuhuma da coup a cikin wayata. Na gansu da sarƙa, akwai ankwa a ƙafa, akwai a hannu, akwai wani sarƙa da aka haɗa tsakanin ankwan ƙafa da na hannu. Su lauyoyinsu suna ƙoƙarin nuna cewa wannan bai dace ba. To amma su manyan da su alƙalin ko a jikinsu. A karatun musulunci ba wani dalilin da zai sa a ce a je a kashe mutanen nan, saboda ba su kashe kowa ba. Ana tuhumar su sun yi niyyar su kashe shugaban ƙasa amma ba su kashe shi ba. To a kama su a ce za a kashe su ko a kai su fursuna saboda mene? Ba dalilin wannan a musulunci. Abin da ya kamata kawai a nuna musu, a musu wani hukunci wanda zai ja kunnen su kar su sake, amma ba ya kai har matsayin ana tunanin ya kamata a kashe su. Gaskiya wannan bai dace da karatun addinin musulunci ba. A gefe na biyu, Allah ya kiyaye kuma ya ƙara karewa, da ƙaddara cewa sun yi katarin kashe shugaban ƙasa, amma bayan shi kaɗai ba su kashe kowa ba, wanda an kama su da tabbas suna ƙoƙari su kashe su ne za a kashe su, wanda ba ruwan shi ba ruwan shi. To duk fa a cikin wanda aka kama, wai wani malami ma wai Wai an ba shi kuɗi ya yi addu'a ya nasaran ku, shi ma duka an kama shi. Wannan gaskiya musulunci baya son irin wannan. Musulunci yana son a riƙa yin adalci ne. In ka kashe a kashe ka, in baka kashe ba kar a kashe. Umar ibn al-Khattab a matsayinsa na khalifa, mutumin da ya soki shi da wuƙa a ciki, Umar ibn al-Khattab ya ce ku kama shi, idan na mutu ku kashe shi, ku kashe shi shi kaɗai. In na warke zan yi tunanin yiwuwan in yafe mishi ko kuma in ɗauki matakin da zan iya ɗaukawa. Abin da Umar ya ce. To a nan kai kana ganin yadda ake irin namu tsarin nan yana kama da a ce ana yin gaskiya. Musulunci baya goyon bayan duk ɗabi'an da ya zama ko ku ko kashe mutane, musulunci baya so. To amma kuma bai ce a kashe wanda bai kashe kowa ba. Wanda bai kashe ba ba ce a kashe shi. Allah ya ce an nafsu bin nafs, rai in ta ƙara a kashe ta. To ba su kashe shi ba. Ba su ma ba wani acting da suka yi. Ana dai tabbatar da cewa gashi sun fara shirye-shirye, sun yi kaza, sun yi kaza, suna shirye-shirye, amma ko mangare mutum ɗaya ba yi ba. A nan tunanin kashewa bayan bai taso ba kar ya taso. Shi ne karatun addinin Allah. Musulunci ya hana tawaye idan tawaye ne, idan da shi ake zargin su. Musulunci ya hana cin amanan ƙasa idan sun aikata, to amma kuma ɗaukan mataki na kashewa kuskure ne. Haka nan musulunci bai ce a kama wani mutum saboda ana tuhuman shi, a je a aje shi a fursuna kawai a ta ɓata lokaci, ba ce ya kai. Idan laifin mutanen nan ya kai a kashe su a tsarin masu kashewan, to ya kamata kar a je ana aje su a fursuna. Da sauri-sauri a tabbatar da abin da ake bincike a kai a kashe sun kashewan ne. In ba kashewa ba ne a sake su. In akwai wani hukunci da za a yi musu domin kar a sake irin wannan laifin, a yi musu hukuncin. Amma musulunci bai tsara a yi ta ajiye mutane a fursuna. Kullum ana ajiye, wani bincike ne ba a sani ba har yanzu. A taƙaice ma yanzu ai kusan binciken ma kusan an gama. Yanzu ana shari'a ne. Tunda an gama bincike, gaskiyan magana an san meye gaskiyan halin da ake ciki. To ajiye wannan. Allah ya sa mu gane. Nasihatu ko na tsallake? Tunzuluhum al-ghiyab fatadayyi'uhum, ku riƙa saukar da su. Ni tsallake? Ala la tadribul muslimin, kar ku riƙa dukan musulmai, ma'ana talakawanku. Fatazulluhum, ku koma kuna kaskantar da su, kar ku yi haka. Wala tamna'uhum huquqahum, kar ku hana su haƙoƙinsu. Fatakfuruhum, kuna kafirtar da su. Wala tunzuluhum, kar ku saukar da su algiyar, wuri na kaskanci. Wa tudayyi'uhum, ku je kuna tozartar da su. Musulunci baya son haka. Anan na karanta abun shari'an sojojin nan, an ce su lauyoyi suna faman ce ma su alƙalai waɗannan laifin da suka yi sun ci amanan ƙasa ne. A dokan ƙasa, wanda ya ci amanan ƙasa ana kai shi high court ne, Federal High Court ya yi masa hukunci. Su kuma masu shari'a suke cewa a'a, abin da suka yi sun yi tawaye ne, saboda haka su sojoji ne ya kamata su yi musu hukunci. Idan kuwa su ne za su yi musu hukunci, shi alƙalin kotun yake bayanin cewa shi yana tunanin za a hana lauyoyin shiga da waya, domin kuwa ana ɗaukar labarin abin da ake faruwa ana yaɗawa a waje. Wai a wajensa bai kamata a faɗi ma duniya a riƙa jin shari'an ba.
Wanda kuma shi a dokan Najeriya an ce duk shari'an da ake yi a yi a fili kowa ya sani. Kuma tun da mutanen nan ana tuhumansu da abin da ya zamanto a babin cin amanan ƙasa ne, to kwata-kwata bai kamata ma a ce sojoji ne su saurari shari'an ba. Sai dai ba su manyan ko a jikinsu sun ki su ce komi. Har yanzu su lauyoyin sun koka cewa bai kamata a riƙa sa musu wannan ankon na hannu da ƙafa da wannan sarƙan ba. Sun ce kuma gashi ba a cire musu har ko da za su je ban ɗaki suna ɗaure da wannan ankon na ƙafa da hannu da wannan sarƙan. Suka ce a doka bai dace a riƙa yin haka ba. Idan ba ana tunanin mutum yana wurin da zai tashi a guje ya gudu ba ne, sun ce doka bai yarda a sa mishi waɗannan abubuwan ba. To amma kuma su manyan sun ƙi su kula. Wannan a tsarin musulunci duk abin da zai zamo a babin wulaƙanta ɗan adam, musulunci baya so. In ba ya zamo la mahalata ba ne, musulunci baya son cin mutuncin ɗan adam. Matuƙar dai ba mutum zai zamo kamar yadda suka faɗi ya kama hanya ya gudu ba ne, kwata-kwata a musulunce dama an zo za a tambaye ka ne kawai ka faɗi gaskiya. Idan ana tambayan ka kana faɗin ƙarya da gaskiya, shi alƙali ai ba wawa ba ne, zai iya fayyace abin da kake faɗi insha Allah. Hanyar tambayoyi da zai riƙa maka mai bincike, hanyoyin da zai iya gane gaskiya. In ya gane gaskiya kuma zai yi hukunci da gaskiya. Amma duk abin da ya zamo ba laifinka ba a yi maka hukunci haka kawai, ko shi dokan constitution ma ya ce ba a hukunta wanda bai da laifi. A nan wannan maganan yana nufin ko da an kama mutum yana da laifi, to amma kuma a hukunta shi a kan laifinsa, kar wani abin da kuma bai yi laifin ba a yi masa hukuncin wannan laifin, ba a yarda a yi haka ba. To amma yanda mutane ke rayuwa yanzu gaskiya, bayan babu tsoron Allah a harkan, to kuma a gefe na biyu ko kuna jin haushin wani ma za ku iya ku sa shi a kwano. Wani ko laifin shi bai kai abin da ya yi ba ma za a wata rana ina gana ba ku labari a nan. Ina juya moto a ƙofar masallaci, na fito ina juya motata. To, na shiga na crossing hanya kafin fara reverse, sai wani mai irin keke mai bayan nan, mai mashin masu bayan nan, sai ya zo ya wuce. To na riga na crossing hanya, bayan da zai wuce. Ina reverse, kafin na gama reverse yanda zai iya wucewa, sai ga wasu kuma su uku a mashin, ɗaya ɗan civil defense, ɗaya police, ɗaya ɗan nice. Shi police ɗin da itace ƙato, itacen ya fi kaurin hannuna ƙato. Shi ma okay, traffic ne ɗayan, ba nice ba ne, traffic ne. Su uku a kan mashin sun zo, mutumin nan da yake tuka mashin nan sai sanda kamar za kashe kare, sanda. To ni ina ƙoƙarin aje moto, na yi faki na dawo. Ai shi da kanshi ya yi gudu, ya fa yana ƙoƙarin hawa mashin su tafi da shi, ya haƙura. Shi ba ya ki tafiya ba ne ba, kawai daga sun tsaya ne sai wannan dukan. Gaskiya wannan insha Allah, ko da dai ni ban karanta dokan constitution ba ne, amma kuma na san shi ma dokan bai zai goyi bayan wannan ba. Kawai haka zuwa fara tika mutum, ba abun mamaki ne in an buga shi pap ɗaya ya mutu. A nan abin da ya fi dacewa, na tambaye su daga baya, ya yi laifin me? Sun ce laifin da ya yi, ya buge wata mata sai kuma ya gudu. Gaskiya wannan laifi ne, bai kyauta ba. To amma su ɗauke shi su kai shi ofis ɗin su, za su mishi dukan ma su mishi a wurin. Idan ana wannan a gaban yaran mutane za a ɓata mana tarbiyya. Yanzu ni zuciyata ba za ta iya ina kallo kana dukan mutum da sanda ya ga zuciyata ba za ta iya ba. Sam ba zan iya kallo ba. Dole in kawar da kaina. Ya fi ƙarfin gani na, ba zan iya ba. To idan misali yau na gani, gobe jibi, tausayin da na zuciyan za a lalata mun shi. Zan dawo in saba, to me alherin shi?
Ana son a riƙa ba mutane tarbiyya yanda za a riƙa sanin yanda ake yi ne. Idan wannan a waje akan titi kenan an riƙa yi wa mutum haka, in yana makale a wurin fa. Allah ya sa mu gane. Gaskiya tarbiyyar mu a Najeriya, ni ina tunanin muna da bukatan gyara sosai. Kaga yanzu za ka je aikin haji ko? Kaga aikin haji duk duniya ne ake taruwa ko? Wallahi zai yiwu ka je ka dawo har ka gama ba ka ga bindiga babba ba. Ba ka ga igwa ba ba. Ko wani moton yaƙi ba ba. Bindiga, babban bindiga, wannan AK-47 zai yiwu ba za ka gan shi ba har ka dawo. Kuma duniya ne ke taruwa. In ka je Arfa, shugaban ƙasar Saudiya da manyan su duk suna nan a wurin. Amma za ka je ka gama, za ka je ka gama aikin hajji har ka dawo, bindigan da za ka gani, bindigan da corporal suna sa a ƙugu. Bayan wannan, in kaga bindiga, ka je police station ko ka je ofisoshin limamai inda suna can baya, ba kofin ofis ɗin. Idan ba irin waɗannan wuraren ba, ba za ka je ka ga makami ba. Sojoji a watan tsayewan Arfa da 'yan sanda kawai za su kakkama hannu, za su sa wani roba a gaban su tare yadda ba za ka wuce inda suke son ka ba sa son a wuce ba. Shikenan. Kuma ko ka wuce, ba wanda zai doke ka, za su je su kama ka su tura ka ka koma ne kawai, ba duka ba zagi. Ire-iren waɗannan abubuwan shine ya ba da tarbiyya mai kyau. Ka yi ƙoƙari mutum ya san mutuncin kanshi. In ka yi ƙoƙari ka mutunta shi, shi ma zai ji kunya, ba zai yi abin da bai kamata ba. To kai tun farko ka nuna a wulaƙanta shi, shi wulakantacce ne, ya tarbiyya ba zai lalace ba. Wani zuciyar shi dama yana dab da bushewa. Idan ka yi ka ba shi haushi, yana jin ko a mutu ko a yi ko ni za ka yi. Yan sanda nawa ne za ka samu wani mutum soja? Na ga na buɗe waya ta wata rana, na ga soja ba a hanya suna rikici da wani direba, ya kama wuyan soja ya girgiza shi. Don na ta sojan kuma ba ya zama shirme ba. Idan ba din zai iya yiwa a ce sojan yana da bindiga ba, da me zai mishi dukan tsiya? To me zai ba? Irin wannan yana da kyau a ce tsarin tarbiyya a makarantu, a koya wa mutane tarbiyya. In an ɗauke ka aikin tsaro, ba ana nufin mutane kowa wulakantattu ne, kai ne ka fi ƙarfin kowa, shi kenan ka zama gawurtaccen azzalumi, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ka zamo mai gyara ne. Na tuna wani abu lokacin da ina makaranta, ina aji biyu, ina Jos. Muna yawo ko ina ga ina aji biyu ko ina aji uku, ina junior. Mun fita yawo haka, mun zo mu wuce wani wuri, sai mun ga ɗan sanda a maƙale a jikin wata mota haka, a jikin babban mota ya maƙale yana leƙawa. Wasu guda biyu kuma suna faɗa, to sun fara da baki. Sai na tsaya ina ta kallon shin ga meye zai faru. An jima sai ɗayansu masu faɗan nan, sai ɗaya ya zagi ɗaya ya kai duka, sai ɗan sandan ya fita a guje sai ya kama. Two fight, two fight. Na ina ce da ya kamata haka, ina da yaranta fa, na ce a zuciya na, ina ce ya kamata mutumin nan ya fita ya ba mutanen nan tsoro ne, kar su yi tashin hankali. Shi kuma wato babban burin shi shine shi faɗa ya kama su, two fight, su tafi. Ana ta daga baya kuma abu ya dawo kusa da ciniki. In ba bala'i ba, to meye bala'i ba? Kaga a nan ba bukatan gyara ake yi, ya za a samu na abinci ne, ya zama musiba. Allah ya kare mu da iyawanka. Lokacinmu ya kare ko da sauran? Da sauran lokaci? Tayyib. Umar. Nasihan Umar ga waɗanda ake shugabanci. Utul haq min anfusikum. Umar yake cewa ku ba da haƙƙi daga kawunanku, ma'ana idan haƙƙinka akwai, idan haƙƙin wani yana kanka, ka yi ƙoƙari ka ba shi haƙƙi. Idan ka yi kuskure ka bugi wani, in bai yafe maka ba, ka ci harama. In ka ci kuɗin wani, ka ba shi kuɗin shi. Duk abin da zai sa a ce haƙƙin wani yana wuyanka, ka yi ƙoƙari ku rabu da haƙƙin. Bala'in shi ne za a je lahiran da ba ka da shi kuma za ka biya. Ba musiba kenan ba? In an je binne ka, ko kamfe ba ka da shi.
An tashi ranar alkiyama an ce ka ba shi kuɗin shi, ka ci mishi 5,000, ka ba shi kuɗin shi. Aka yi ta zuru zuru, ba yanda ka iya, ba ka da komi a wajen, fanti ma ba ka da shi. To a nan ba goma a duniya ka biya shi haƙƙin shi ba. Allah ya sa mu gani. Wala ya'milu ba'dukum ba'dan ala an tahakumu ilayya. Kar wani abu ya ɗauke ɗayan ku ko sashin kuwa kan sashi akan ku riƙa kawo hukunci a gare ni. Wa alamu anna salahal amr fi thalathin. Ku sani cewa abin da ke gyara al'amura abubuwa uku ne. Ada'ul amana, na farko bayar da amana. Wal akhdh bil quwwa, bil qudwa, yin koyi da abin kirki. Wal hukm bima anzala Allah, da yin aiki da abin da ko hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa salahul mal fi thalathin, kyautatuwan dukiya yana cikin abubuwa uku ne. An yukhadha min haqqin, a karɓi dukiyan daga haƙƙi. Wa yuta fi haqqin, a bayar da shi cikin haƙƙi. Wa yumna'u min batilin, a hana yin barna da dukiyan. Wa hadukum, ina muku alƙawali ala Allah artani shay'an, akan cewa ba zan ɗauki komai ba min harajikum, daga haraji da ake karɓa ana tarawa. Wala ma afa Allahu alaikum, balle abin da Allah ya kawo muku cikin sauƙi na dukiya. Illa min wajihi, sai dai ta fuskan abin. Ai haƙƙin baitul mal, sai ta haƙƙin baitul mal. Walakin alayya, sai dai ina tabbatar muku wajibi ne a kaina, idza waqa fi yadi, idan ya abku a hannuna, akhraju ala ko Allah ya khruj illa fi haqqihi. Idan dukiyan naku ya shiga hannuna na gwamnati, ba fa zan yarda a taba dukiyan ba zai da haƙƙinsa. Ba wani wanda zai zo ya ce saboda shi makusanci na ko wani ya zo a taimake shi a bashi kawai haka, ya ce ba zan yi haka ba, sai da haƙƙi zan bayar. Ai yuza'u bil adal, za a raba shi da adalci ne. Walakum alayya, kuna da haƙƙi a kaina, an azida fi atayakum, zan iya muku ƙare cikin kyaututtuka da nake baku da zai halakar da ku ba. Wala ajmurukum fi sugurikum, ba zan zaunar da ku ku daɗe yanda za ku cutu a wajen gadi ko wajen yaƙi ba. Wa idza rigibtum fil bu'us, idan kun yi kwaɗayi cikin tura mayaƙa, ai alhurbu zuwa yaƙi, fa ana wa a'inuni, ku taimaka. An nasiha, a riƙa bijiro mun da nasiha, in an ga na yi ba daidai ba a zo a mun nasiha, a bani shawara. Sai su security sun ce to nasihan ku mana sai mu je mu faɗa mishi. Ya ce da Allah malam ka ji kamar yara. Yanzu nasiha mu ji wa ma shugaban kasa nasiha. Shine su security wai mu musu nasiha, mun faɗa musu nasiha sai su je su faɗa mishi. Sai sun ce ya kamata shine su faɗa mishi, sun ce ya ce to wallahi ba su zo sun kai shi ba. Ya ce sun yi ta kwana an kai su hotel, sun ta kwana an ba su abinci, ƙarshe sun haƙura sun go. An hana su su yi nasiha. To manyan malamai fitattu kenan da suka haɗa kai, ba ma mutum ɗaya ba, ga abin da ya faru in kai kaɗai ne ba. Ai ko hanyar bira ma ba za a bari ka wuce ba, balle ka ce za ka je nasiha. Tayyib. Wali anni ko wali anni Allah min amrikum. Allah ina kamar ina haɗa ku da Allah cikin lamarin ku, ku riƙa taimaka mun yadda zan iya sauke nauyin ku. Da'amu Umar, abincin da Umar ke ci lokacin ya ƙare. Akwai hadari. To Allah ya karɓi abin da muka yi ya ba mu ladansa. Subhanaka Allahumma bihamdik.
Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.